Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwa da ku matsayin ku na 'yan jarida. Ba don kun yi wasu don ku tambaye mu saƙon da za mu yi ma al'ummar mu don su ƙara yarda da mu. Ba magana kamfen ce ba zan yi nan, zan tafi go ahead direct abin da ya tara mana. Al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, ba abin da za mu ce musu matsayin mu na suka da suka yi mu ɗauki, suka zaɓe mu, suka goya mu baya, suka ba mu gudunmawa ta kuɗi, suka hito kuma suka nuna mu soyayya su, sai mu ba su albishir cewa in Allah ya yarda ba mu ci amana su ba. Muna da kyakkyawan ƙuduri da kyakkyawan tsari wanda zai shafi al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya don mu taimaki shi mai girma gwamna ya cika ya sauke nauyin da ya ɗauka ma al'umma. Idan ka ɗauki lokacin neman yaƙin zaɓe 2023, mai girma gwamna ya shiga local government 34, ward 361, ya ga halin da al'umma suke ciki, ya kuma yi musu alƙawura. To matsayinmu na ɗayan shi wanda ya hiddo kuma yake alfahari da mu, abin da ya sa na ce yake alfahari da mu, ka ga mai girma gwamna lokacin da matsayin shi na mahaddacin Alƙur'ani da ya zo rantsar da mu, yanda yake cikin walwala da nishaɗi yake taka rawa, yana jin daɗi, ya ƙagara mu shiga mu kama aiki. To dole in Allah da za mu kare mishi mutunci, mu kare mishi abubuwan da ya ɗauko. In Allah da al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da jiha baki ɗaya, za mu riƙe muku amanar dukiyarku, za kuma mu tambaye ku, mu mu'amala da ku, abin da kuke so in Allah da shi za mu yi. Fatan mu gare ku shine ku taya mu da addu'o'i. Kada Allah ya bamu da iyawanmu, Allah ya sa hannu ya riƙe hannun mu, ya haska mu ya da shi don mu yi muku abin da kuke so. Kun ga mai girma gwamna dai da muka shigo ofis ɗin nan jiya, ina nan aka kira mu ana aka ce mai girma gwamna ne mu 12. Muna zuwa ya mun dawo da albishir na naira miliyan 200 da kuma aikin wasu asibitoci guda biyu da za a yi bacin miliyan 2. To kun ga wannan aka ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane. To mu Juma'a mai kyau daga jiya Talata muka gane ta. Muna godiya ga mai girma gwamna, kuma ya roƙe mu abu guda biyu wanda shi ne cikon abin da muke cewa za mu yi wa al'ummarmu. Ya ce kada mu yaudari al'umma, kuma kana nan da muka rantsar da kansiloli mun yi musu kar su yaudari al'umma, su yi musu abin da suke so. To in Allah ya yarda, wannan shine albishir ɗin da za mu yi wa mutanen ƙaramar hukumar Jibiya. Sai in Allah ya yarda za mu riƙe musu amana, za mu yi musu abin da suke so bakin gwargwado, saura mu ma Allah.
An yi gwamnatoci a ita wannan ƙaramar hukuma ta Jibiya iri daban-daban tun daga dawowar demokaradiyya ya zuwa yanzu. Ga shi kai Surajo Ado, kai ne shugaban ƙaramar hukuma. Wane irin tsare-tsare kake da su wanda za ka aiwatar da ainihin ci gaba da kuma faɗaɗa wasu ayyuka a ita wannan ƙaramar hukuma wanda ba a taɓa yi ba?
To alhamdulillah, na gode ma Allah, daga 2015 zuwa yanzu duk gwamnatin da aka yi da ni aka yi ta. Saboda lokacin da muna adawa 2014 muka anshi jagorancin jiha ƙarƙashin jagorancin wannan mai girma gwamna Aminu Bello Masari. Tun daga lokacin zuwa yau duk gwamnatin da aka yi da ni aka yi ta, don na shigo shugaban jam'iyya a shekarar 2016 ina ga na zama shugaban jam'iyya. So kaga duk gwamnati, duk abin da aka yi na gwamnatocin da suka wuce da ni aka yi shi, ina shugaban jam'iyya. In Allah ya yarda zan bi sahu na abin da wancan gwamnatoci suka yi tun daga shi Haro Musa da kuma Bishir Sabo Mai wanda na ansa. Duk abin da suka yi na alkhairi wanda mutane ke so, tun da ni aka yi gwamnatin, zan dasa masa shi. Abin da suka yi kuma wanda bai daidai da tsarin al'ummar mu ba, wanda na sani ina shugaban jam'iyya, ni ne alƙali, don ni ake kama complain. To in Allah ya zan yi ƙoƙari in yi avoiding ɗin shi, ba zan maimaita shi ba. Wannan.
A daidai wannan gaba kuma a yau ne aka rantsar da ainihin kansiloli na kafatanin mazaɓu da muke da su a ita wannan ƙaramar hukuma. Menene bayanin ka a taƙaice ga su wa'annan kansiloli?
Kansilolin da ke gare mu, tun da mu aka kawo wannan jam'iyya, tun muna APP har muka zo ANPP, har muka zo CPC, har muka zo APC, duka da su aka kawo jam'iyyar nan, ba wani baƙo daga cikinsu. To duka mu 'yan abu siyasa ne har muka samu muƙamai. Na san za su yi riƙo da abin. Wasunsu in ka ɗauki kamar shi mataimaki na wannan gwamnatin ma ta wuce, shi ne mataimaki, saboda hazaƙar shi aka muka sake riƙe shi don ya mace tare shi, saboda mutum ne mai tunani ko da yaushe kuma yana kawo al'umma shi al'umma a gaban shi. Sannan in ka ɗauki akwai kansila na Bugaje, Gangara, Faru Maje, dukansu 'yan jami'an kansiloli ne wanda sun yi wannan shine hawansu na uku. Sannan kuma akwai supervisory kansila guda biyu daga cikinsu, guda uku wanda sun yi supervisory kansila a gwamnatin da ta wuce. Sai mutum biyu kuma, ɗaya shugaban jam'iyya ma ne, saboda adalcin shi da yake ma 'yan ward ɗin shi, suka ce su ba su yarda da kowa ba, shi suke so. Ni aka zo aka yi ma matsayina na shugaban, lokacin ina shugaban jam'iyya, na ce musu mun goya musu baya, zan zo haka muke. Sai kuma akwai auditor na jam'iyyar APC wanda amma zan yi su suka ce shi bai ce yana so ba ma. Mu muka ga maslaha ta mu, wallahi bai taɓa cewa ba da kai shi yana son kansila. Muka gani muka ce a kira shi, kai ne muka ba takarar kansila, sannan ya ma ya ansa. To muna musu fatan alheri. Kuma abin da ya ƙara burge ni, sun same ni sun ce mani issue na leadership na su, ce musu a'a, dukkan ku doka ta ba ku dama za ku iya zama a council leader, amma ku tafi ku zauna. Muna a Jibiya Local muna da district guda biyu, akwai da district, akwai Jibiya district. Mu da ke Jibiya district mu bakwai ne. Na ce musu ku muna roƙon ku ku yi haƙuri, ba sai kun fito ba. 'Yan da district da ke su huɗu su je su kawo kansila. Suka zauna suka yi rubutu a jiya. Na ce musu ni ban da matsala da su, duk wanda suka kawo mu in Allah ya za mu zaɓe shi, za mu yi aiki da shi, kowane ne shi, in Allah ya in dai yana son gaskiya za mu yi aiki da shi, sun sani. Kuma cikin ikon Allah suka kawo Abubakar Ma'azu, wanda shi sabo ma ne, cikinsu akwai tsohi guda shidda, amma sun yarda da shi. Su tsohin suka kawo shi Abubakar Ma'azu daga Riko da ya zama council leader nasu. To kaga haka ake so gwamnati ta yi sahu ɗaya ba da yadda, unanimous agreement. To mun yadda, muna musu fatan alheri, kuma ina ƙara jawo hankalinsu kamar yadda na yi ma baya, su kalli al'umma su kada su kalli kansu, su zo mu yi hidima ta al'umma don a bauta musu. Muna godiya ƙwarai da gaske da yadda kuka zo. Allah mai da kowa gidan shi lafiya.